Kin taɓa zama da mijinki kika ce, "Mai gida, ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka wallahi sai alheri. Duk abin da kake ga yake faruwa da kai ɗin nan jarabawa ce, kuma ta faru da wasu waɗanda suka fi kama, kai ma za ta wuce, ba abin da zai faru, kwantar da hankalinka. Kuma in dai ni ce, in Allah ya yarda ka je kai wani abu daban, amma ni baka da matsala da ni. Ina mai rantsuwa ma da Allah, ba yadda za a yi rabu da kai daga nan har yomu tanadi." Kin taɓa ba mijinki ƙarfin gwiwa? Kin taɓa ƙarfafa shi? Kin taɓa nuna masa cewa da gaske kike zaune da shi? Ko kuma a'a, kawai kina jira ya samu, ke yar alaba ku mu samu ne kawai? Ba damuwarki ba ne yadda zai samu nutsuwa da ke, ba damuwarki ba ne yadda zai zamanto yana kan tsari mai kyau saboda zaman lafiya da yake da ke. Kawai buƙatar ki shine a kawo ki kwasa, a baki kuɗin cefane, kina ragewa, kina zuba adashi, kina asusu, kina sa data, kina sa kati, kina wane ne, kina wane ne. Duk wata ajanda ta ci gaban gida da yara ba damuwarki ba ne. Kwanan nan akwai wani miji cikin Ramadan ɗin nan ya haɗa ni da matarsa, wallahi suna tare an sha ruwa. Ya ce, "Malam, na kira ka ne ka ƙara taya ma addu'a kuma ka yi wa wannan baiwar Allah addu'a." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Malam, muna zaune da ita, ban da shi sosai, amma daidai dai gwargwado na kan yi iyakacin ƙoƙari na wajen yin abin da ya kamata. Ashe matan nan duk abin da na ɗauka na bata, tana ɗan yin asusu, tana ɗan yin asusu, tana ɗan yin asusu, tana ɗan yin asusu." Ya ce sallan nan tun kafin azumi na ce mata, "To fa bana da ni da ke da yara, wallahi kowa ya haƙuri, bana ba zan mana ɗinkin sallah ba ko ƙwaya ɗaya." Ya ce na zuba ido in ga tashin hankali da masifa. Ya ce wallahi ban ga komai ba. Ashe matan nan ta yi asusun nan da nufin za ta ja jali ta yi sana'a saboda rage mana raɗaɗin rayuwa. Da ta ji na faɗi wannan maganar, ta ce sai ta ɗauki samfur ɗin kayana, ta je ta sayi yadi ta ɗinka min kala biyu, ban sani ba. Ta ce ta ɗauki nata ta je ta ɗinka kala biyu, ban sani ba. Ta ce yaran mu uku, ta musu kala bibbiyu gaba ɗaya. Ya ce abin mamaki malam, wallahi har da hula da takalma ta saya mu duka. Da ke yana da hula yana da takalmi, ta ɗauki samfur ta shiga kasuwa, ta ce, "Ban hula mai sayis ɗin wannan hular, ba ni takalmi mai sayis ɗin wannan takalmin." Ta zo ta ɓoye. Wallahi ana saura kwana 2 sallah ya kira ni, ya ce don haka yanzu ga ka gabatar min. Ta ce ga kayan yara, ga nata, ni ma ganawa. Ke kuma kina nan kina jira sai ya kawo miki, kuma ya kawo ɗin ma kin raina. Wallahi malam, mace ne fa za a kawo a tambaya na daga wannan ai wax ce ai. To kai baka yi nazari ba ka je ka siyo ta? Ai sai ka tambaye mu me yasa baka shawara. Kin ga tun daga nan ta gama kashe masa gwiwa, ta gama doke. Wallahi gara a sa kulake a daki ƙorinka ya fi alheri akan aima haka. Wai bai shawara bai je so, duk ta gama kashe shi. Ai ko da abin kin ga an samu kuskure sai ki danne wannan, ki ce, "Kai mai gida, Allahu akbar, shi yasa nake son ka, wallahi ka iya zaɓe, iye Allah ya maka albarka. Yau zan yi, bana zan yi kwalliyar da babu wata mace a jihar Gombe da za ta yi kwalliya irin tawa." Ki ƙarfafa shi, ki jinjina mar, ki saka albarka, ki ga abin da zai faru gaba. Amma duk kin bikin kushe, kin ce ba a yi miki ba,